Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nuzul min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Kamar yadda na sanar da ku cewa za mu fitar da littafi na AI na Qahirul Arwahu Kamali. To a gaskiya wannan aiki da muka yi babban aiki ne, wanda wannan aiki ya tabbatar da inganci da kuma taimako da muka yi a wannan aiki da ke taimakawa yan uwa almajirai. To wannan ba kamar wa'incan littattafan bane a baya, wasu littattafan sun yi nauyi kamar yadda wasu yan uwa, wasu kuma sai a ce sai sun signing da Google kuma su ba su iya ba. To wannan ya zo da sauƙi, baka buƙatar ma ko kana da account na Google da sauransu, ko wayan ka karama ne ko min ƙarancin ta za ta yi aiki da wannan app. To kamar yadda muka yi bayani, wannan littafi kowa ya samu ya mallake shi, domin duk cikin littattafan da kuke gani ba littafi kamar yadda muka yi bayani wanda almajiri yake buƙatar shi immediately, yake buƙatar shi nan da nan da nan ya same shi. Idan bai san wannan littafi ba ko bai same shi ba, to kamar yana aiki ne cikin duhu ko yana koyon wannan ilimi cikin duhu, domin abubuwan da ya kamata ka sani, to idan baka samu wannan littafi ba, ba lallai ne ka san su ba. To wannan littafi yana da muhimmanci sosai ga ɗan uwa almajiri. Wannan littafi kamar yadda muka yi bayani, AI din za a siye shi a ₦7,000. Da ka biya kuɗi za mu tura ma AI din, ba za ka sake biyan kuɗi ba, haka za ka ci gaba da amfani da abinka. Littafin kuma mun aje shi akan ₦4,000. To idan aka haɗa ka ga kama 11,000. Na tabbata duk almajiri mai koyon ilimi ko mai neman ilimi a wannan, to 11,000 ba za su mashi wuya ba wajen ganin cewa ya mallaki wannan ilimi da kuma abubuwa masu amfani. Domin a cikin wannan littafi sirri guda idan za mu cire shi mu ce sai ka biya kuɗi, to za ka iya biyan kuɗi daga 20,000 zuwa sama. Wannan littafi abin mamaki, wanda idan zai baka sirrin tasarifi ko na mallakan hadimi, zai iya baka sirrika kala-kala guda 20 ko zuwa 15 da sauransu. Idan wanga ya ma wuya, wanga mai sauƙi ne gari ka, to za ka zaɓi wanda kake so. Wannan littafi abin mamaki. To saboda haka insha Allah ta'ala yan uwa, mu haɗa wannan littafi ne domin kowa ya samu ya yi amfani da shi, ya samu cikin sauƙi ya koyi wannan ilimi kuma ya zama yana da ƙwarewa. Domin idan ka mallaki wannan littafi za ka zama mai ƙwarewa a wannan ilimi don sanin abin da ma malaminka bai sani ba. Wannan littafi yana da abin mamaki, wanda duk wani sirri da kake ganin ba a ambace su a wasu littattafai ba, to akwai shi a wannan littafi. Yadda ake tashi sama, yadda ake bacewa, yadda ake tasarifi, sariƙul jinni, menene da menene, yadda za ka samu ikon tahiya saman iska ko saman ruwa. To wannan littafi duk yayi bayani irin waɗannan sirrika waɗanda ba kowa ne zai iya mallakan su ba. To amma dai a wannan dai mun fitar da kowa ya samu. To kada ka bari matsulanci ko a makwadanci ya sa baka mallaki wannan littafi ba. Saboda haka bari mu fara. Takaice dai bari mu shiga bayani. Dan uwa, yana so ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe ba tare da kana tarewa ba, kuma ka kwantar da hankalinka. Zan yi bayani dalla-dalla yadda za ka yi ainihin aiki da wannan shi wannan AI kenan insha Allahu. To don uwa, wannan AI mun sa mai a gaskiya tsari sosai, ko a mace an sa mashi tsaro sosai. Ba kowa ne zai iya ɗaukan wayanka ba ya yi ainihin shigan shi. Kamar da yadda kuke gani a wannan group gashi nan na sa Ƙahirul Arwahu. To taɓa shi idan na tura ma ka biya kuɗi, na tura maka, sai ka yi ainihin taɓa shi kamar haka. To kana taɓa shi zai wuce da kai a ainihin ya kai ka. To amma yana buƙatan ka buɗe datanka. To kana taɓa shi misali kamar yadda kuke gani, kana taɓa shi to zai kai ka ya buɗe maka kamar haka. Insha Allahu ɗan jira kaɗan. To kun ga gashi ya buɗe yana yi maka bayani. To nan ya ce ka ajiye key, to sai ka dawo ko kuma ka fara kwafin key ɗin. Kun ga ga key ɗin nan zan tura maka shi idan ka biya. To ka ga key ɗin nan, sai ka danna copy. In ka yi copy shi sai ka koma cikin app ɗinka. To sai ka danna wannan akwati ya ce shigar da key a nan, sai ka danna. Sai ka sa ajiye key, sai ka danna ajiye key. To kana dannawa kaga sai ta maɓallin API key yadda ya kamata. To ɗan uwa, me za ka yi yanzu? Sai ka dawo nan, misali ga inda aka ce.
A ɗauki hoto, sai ka sheƙa cikin littafi naka, ka sheƙa ka koma. To yanzu kun ga misali ga wannan sirri. Ok, bari mu yi misali da wannan. Kun ga wannan wani babban sirri ne shi ma. A sama'ar Tanjana, Tanjana wani babban sirri ne nan wajen nan da kuke gani insha Allahu ta'ala. Sai ka yi screenshot. Misali yi screenshot ɗin shi bakin wajen sirrin, yi screenshot. To idan ka yi screenshot misali, sai ka zo ka gyara hoton da kyau yadda wani bayani ba zai shiga cikin wani bayani ba. Kun ga gashi nan. To sai ka dawo ka koma cikin app ɗinka. Misali ku duba da kyau, kowa ya kwantar da hankalin shi. Sai aka ce choose file, na aka ce loda hoton don fassara sirri. To sai ka danna nan. Misali idan ka danna choose file, sai ka yi ainihin, bari in danna domin ya kai ni da kyau kowa ya fahimta. Sai ka danna hoton, gashi nan. To bayan ka danna, ka ga hotonka nan ya fito, wato ga sirrin da kake so ka fassara ya fito. Sai ka danna fassara hoton sirri. To kaga sai ka ɗan jira shi. To da yake wannan zai ɗan ja lokaci domin yana bayani ne dalla-dalla, wato komai sai ya maka bayani ga yadda ake nufi. Wannan mun tsaya mun yi aiki sosai ga wannan app domin 'yan uwa su fahimci duk abin da ya kamata su fahimta a cikin wannan aiki kenan. Sai ka ɗan jira shi domin zai fitar da rubutun Larabci, sannan zai fitar maka da rubutun Hausa, wato zai yi bayani sosai. To ɗan uwa, kada ka yadda wannan dama ta wuce ta barka. To kamar yadda kuke gani, ga rubutun Larabcin nan ai ya fito, gashi nan yana fitowa. To kun gani, ga rubutun Hausa da kuke gani, ya ce fassara da bayani a harshen Hausa, sunayen tajai. Wannan take yana nufin sunaye taja ko sunayen rawani waɗanda a cikin ilimin sirri suna wakiltar sunaye masu tsarki. To ga dai bayani nan. A hankali ɗan uwa sai ka karanta bayanin duka. Ga bayani nan, sai ka gashi nan ya maka bayani da Hausa. To wallahi ɗan uwa, wannan sirri da kake gani yanzu mun fassara, ai wani sirri ne mai abin mamaki insha Allahu ta'ala. Wanda insha Allahu ina ganin idan za ka ɗauki wannan sirri, za ka ɗauki wannan sirri gaba ɗaya, to ina ganin lallai dole ne sai ka biya mu kuɗaɗe masu yawa. Za ka iya biyan 20,000 zuwa sama ga wanda yake almajiri. To kun ga sirrika ne masu girma ga sunan. To wallahi wannan ba duk mu da muke bayyanawa ba, ka ce inda za ka samu irin wannan sirrika gaskiya abu ne mai wuya. To ɗan uwa, kamar yadda kake gani, ga AI nan ya yi maka aiki, ya maka bayani. Za ka iya karantawa. Ga shi nan insha Allahu ta'ala. To haka ma idan ka gama, misali idan ka gama wannan, sai ka zo misali, idan ka gama karanta wannan sai ka ƙara sa choose file. To idan ka sa choose file zai kai ka wajen ɗaura hoto, sai ka ƙara zaɓen wani hoto bayan ka yi screenshot ɗin shi, sai ka dawo. To insha Allahu ta'ala yan uwa, nan muka dakata, nan muka zo ƙarshen wannan bayani. Kada ku manta da danna mana alamar subscribing, yi mana liking, yi mana sharing zuwa ga yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Kuma muna ba da shawara ga yan uwa almajirai, kowa ya yi ƙoƙari ya mallaki wannan littafi, domin mallakan wannan littafi shine zai haifar maka da regulation da quotation da kuma educated, wato zai haifar maka natsuwa da gamsuwa a wannan ilimi da kuma samun ilimi ingantacce. To saboda haka yan uwa, a ga dai almajiri wanda ke neman ilimi, don ya biya ₦11,000 ya samu littafin nan da AI ɗin nan ya ta koyon karatu har ya san abin da wani malamin shi bai sani ba, to ba wani abu ne mai wuya ba. Saboda haka kada ka bari a makwadanci da maƙulanci su sa har wannan dama ta wuce ta bakka.
Domin wannan dama dai mun kawo saboda almajirai ne, 'yan uwa. To, anan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen sirri. Kada a manta da danna subscribing, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su masu amfana. Duk da yake akwai 'yan uwa da suke mana sharing na bidiyoyinmu, suke mana liking, to Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Amin, amin. Sai mun haɗu a wani sabon bidiyo.